Shugaban jam'iyyar adawa ta Democrats a Majalisar Dattawa, wato Chuck Schumer, da takwaransa na Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries sun buƙaci ganawar keke da keke da shugaba Donald Trump domin tattaunawa kan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa a fannin kiwon lafiya, wanda kuma za a kawo ƙarshen aiwatar da kasafin a ranar 30 ga watan Satumba. A wata wasikar haɗin gwiwa da shugabannin biyu suka aike wa Mr. Trump, sun yi ƙorafin cewa jagororin jam'iyyar Republican sun ƙi aiki da sauran ɓangarorin da ke hamayya domin shawo kan matsalar ta hanyar tattaunawa da dukkanin ɓangarori da suke kasancewa masu ruwa da tsaki. 'Yan majalisar sun sha alwashin yin fatali da duk wani kuduri da Mr. Trump ya gabatar majalisar dangane da al'amuran da suka shafi kiwon lafiya. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya sha alwashin cewa babu abin da zai sauya dangane da matsayar da aka cimma a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙin amincewa da cirewa ƙasar takunkumin karayyar tattalin arziki. Pezeshkian ya ce ko da an tarwatsa tashoshin nukiliyar ƙasar na Natanz da Fordow da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka kai wa hari a watan Yuni, to babu shakka Iran za ta sake gina tashoshinta domin da ƙwaƙwalwa da fikira da basira ake gina ƙasa, kuma Iran na da ƙwararru. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ci gaba da sanya wa Iran takunkumi a ranar Juma'a, biyo bayan matakin da ƙasashen Burtaniya da Jamus da kuma Faransa suka ɗauka na sanya wa Iran takunkumi a cikin kwanaki 30 sakamakon karya yarjejeniyar shekara ta 2015 kenan na dakatar da sarrafa makamashin nukiliya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Hukumomi a filin jiragen sama na Brussels da ke ƙasar Belgium sun sanar da dakatar da kashe 50% na jadawalin tafiye-tafiyen da za a gudanar a gobe Lahadi, sakamakon kutse da kuma harin yanar gizo da aka kai filayen jiragen sama a ƙasashen Turai da dama. Mai magana da yawon hukumar gudanarwar filayen jiragen sama na Brussels ya sanar da cewa sun ɗauki wannan mataki ne domin rage cunkoson da ka iya kasancewa gobe Lahadi. Masu harin yanar gizo na ci gaba da haifar da rudani a shafukan intanet na hukumomi da gwamnatoci da dama a ƙasashen duniya. A ci gaba da gasar wasannin League League na Jamus, wato Bundesliga, a fafatawar da aka yi a wannan rana a mako na huɗu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta lallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Hoffenheim da ci 4-1. Harry Kane na Bayern Munich shine yayi ruwan ƙwallaye a ragar Hoffenheim da ke kasancewa masu masaukin baki. A nata ɓangaren kuwa, ɗan wasan Hoffenheim Vladimir Coufal shine ya zara ƙwallo ɗaya tilo a ragar Bayern Munich. A wannan kakar Harry Kane ya zara kwallaye 13, ciki har da guda takwas a wasannin Bundesliga guda huɗu. A sauran wasannin da aka fafata a wannan yammaci, Freiburg ta lallasa Werder Bremen da ci 3-0, yayin da Mainz ta doke Augsburg da ci 4-1. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da shirin Ji Ka Karu da Zaɓi Sonka, sai kuma ra'ayin malamai. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW Ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Ƙaru, wanda wasan kwaikwayo ne akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wannan wasan yana magana ne akan muhimmancin adana bayanai da yadda mutum zai tsare bayanansa a wannan lokaci na fasahar zamani. Abubuwa dai sun fara taɓarɓarewa kamar yadda suka dinga faruwa a kashin da ya gabata, yayin da wani ɗan damfara ya yi ƙoƙarin damfarar Rabi'u, wanda shi kaɗai ne daga cikin 'yan uwan junan nan guda uku wanda ba a taɓa ba tukunna. Kuma wannan shine karo na farko da ɗan damfarar ya bayyana mana hanyoyi da yake bi da fuskarsa ga masu sauraro. Awwal ne wanda suka yi alaƙa da Gaje ta wani ɗan ƙaramin lokaci, amma Gaje da 'yan uwanta har yanzu ba su san ko wane ne ɗan damfarar ba, ko za su iya gano wanda yake dirar musu? Kuma ko akan wani dalili? Bari mu ji hakan a cikin kashi na bakwai mai taken Ramuwa. Nan da nan Awwal ya kashe wayarsa, Ya ajiye ta akan teburinsa kamar wani garwashi, sai gumi yake ta faman yi. Ya daɗe yana ta aikata damfara, amma ba wanda ya taɓa gano shi cikin sauri kamar Rabi'u. To, wane ne shi? Ya kamata ya gano wane ne wannan Rabi'u Sale ɗin. Ya tuna Gaje ta faɗi cewa tana tare da 'yan uwanta su biyu, ɗayar ita ce Zainab. Ko Rabi'u ne ɗayan? Awwal ya sa hular kwanansa ya tayar da babur ɗinsa, sai kuma ya tuna bai cire layin wayar da ya kira Rabi'u yanzu nan ba. Daga nan sai ya sake kashe babur ɗin, ya ruga zuwa cikin gida, ya zaro wayar ya kuma cire layin, ya karairaye shi ya watsa a kwandon shara. Bayan minti 15 sai gashi ya yi fakin a ƙofar gidan su Gaje. Bai cire hular kwanansa ba, bai kuma sauka daga kan babur ɗin nasa ba. Ya ƙura wa gidan ido daga nesa, wanda daga ƙarshe ya samu abin da yake so, yayin da ya ga Zainab ta dawo gida daga wajen aiki. Ta ɗan kalle shi ta shige ciki, amma bata gane shi ba da wannan hular kwanan da ya saka. Sai kuma ga wani yaro matashi ya taho akan keke, watakila wannan shi ya kamata ya tambaya.
Kai samari, jima da Allah.
Rabu da ni.
Habba kai kuwa, yanzu fa zaka tafi, kuma ba haka kawai zaka tafi ba.
Ni ba na magana da waɗanda ban sani ba.
Ko da zaka ɗan samu wani abu idan ka amsa tambaya ɗaya kacal.
To nawa zaka bani?
Yawwa, kaga zan baka $5. Wani gaye nake nema sunan Rabi'u.
10 dai.
Kaga zan baka 6.
To kawo 8.
Kai, to shikenan, faɗa min, ka san Rabi'u kuma anan yake da zama?
Biya ni tukunna.
Kai ma dai, to kaga. To gashi, ina jin ka. Ka san Rabi'u kuma a wancan gidan yake da zama?
Me yasa kake so ka sani?
Kaga yaro bai shafe ka ba, amma dai wani tsohon abokina ne ajinmu ɗaya kuma neman sa nake yi.
Ni ban san wani Rabi'u ba, kuma na san kowa a waɗannan lardin gidajen.
Aha, amma dai ya kamata a ce a taƙaice ka san wani namiji a wancan gidan ko?
Ni ba abin da na sani, ka kama gabanka, ka ga tafiya ta.
A'a, kai, ina zaka je mun da kuɗi na? Ka ga yaron banza kawai, tsaya mana.
Kada kuskura ka biyo ni, in kuma ka ƙi zan maka ihun ɓarawo. Ma ga wa zai sha duka, wannan unguwa ta ce, ka san haka ko?
Kai, lalle kuwa Allah ya tsine maka. Ka ga yaron banza sha sha sha, ka ga ƙaramin ɓarawo.
Rabiu dai yana cikin matsugunninsa tare da tarin kwamfutocinsa. Gaje na zaune kusa da shi, yana taimaka mata don ta tsare shafukanta na dandalin sada zumunta. Idansa cike yake da annashuwa yayin da yake yi wa wannan 'yar uwar tasa bayanin yadda za ta tsare bayananta. Abin ya dinga bashi mamaki yadda duk da cewa ta daɗe tana harkar yanar gizo gata da mabiya, amma bata san yadda za ta yi hakan ba. Ta ce ta iya, amma a gaskiya bata san yadda abin yake ba. Ya so ya faɗa mata, amma yana gudun kada ya ɓata mata rai. Tuni Gaje ta fara damuwa. Yunkurin da aka yi na a damfare shi kwanan nan ya tabbatar wa da Rabiu cewa akwai wani ɗan kutse da yake so ya dirar musu, dukkansu kuwa, kuma akan kowane dalili ne ma oho. Rabiu ya gamsu da cewa wannan ɗan kutsen nan ne da ya wawashe asusun ajiyar Zainab a banki. Kuma ya gamsu da cewa abin da ya faru kwanan nan yayin da aka sace wa Zainab waya na wani ɗan lokaci shine zai sa a gano wannan siddabarin.
Amma kin yi sa'a Gaje. Ɗan kutsen nan bai kai ga samun damar sarrafa shafukanki na sada zumunta ba tukunna.
Da gaske? Ka tabbata Rabi'u? Wato zan iya sake dawo da su ko?
Eh, yanzu nan mai sarrafa su ya rufe miki hanyar shiga cikinsu. Har sai an tantance. Abin da ya kamata ki yi yanzu shine ki tantance bayanan shafukan naki don ki samu ki dawo da su.
Yaya za mu yi hakan?
Eh to, kin ɗauki mataki na farko, tunda kin rubuta wa masu sarrafa shafinki na Wito. Yanzu suna so ki amsa musu wasu tambayoyi na tsaro da kika ajiye lokacin da za ki rajista. Daga nan idan kin amsa musu tambayoyin sai ki canja lambar ki ta sirri.
To.
Ina jin kuskure na farko da kika fara yi shine na yadda kika haɗa lambar sirrin naki.
Me kake nufi?
Dole ne lambar sirri mai ƙarfi ta zama ta musamman, ta yadda zai yi wahala wani ya canke ta cikin sauƙi.
Amma tunƙuzar ainihi ai ta musamman ce. Ina nufin ba wanda zai iya cinkarta a cikin sauƙi.
Eh to, za ta iya zama ta musamman amma dai gaskiya ba sosai ba.
Ban gane ba.
Kamata ya ƙaƙƙarfan lambar sirri ta ƙunshi haruffa guda 8 aƙalla, kuma a haɗa da manya Da kuma ƙananan haruffa. Da kuma aƙalla lamba guda ɗaya da alama ɗaya.
Kana nufin?
Ina nufin lambar sirrinki ta tunkuzar ainihi za ta fi ƙarfi inda da lamba guda ɗaya da alama ɗaya.
Ok.
Misali, tunkuzar ainihi, lamba 10, alamar kaso. Kin ga a wannan lambar na sa babban baƙi T a kalmar tunkuza, ko? Da kuma babban baƙi A a kalmar ainihi. Kuma na sa lamba 10 da alamar kaso.
Ah, haka ne, na fara gane abin da kake nufi.
Yauwa, kin ga koda wani zai iya gano lambar sirrinki cikin sauƙi, to zai yi wahala ya gano cewa wanne harafi ne aka sa babban baƙi, wanne ne aka sa ƙaramin baƙi.
Na gane abin da kake nufi, kuma yana da wahala a gano wace lamba aka yi amfani da ita, ko wace alama ce ko?
Haka yake.
To, wato zan iya cusa wani abu a cikin lambar sirri na don ƙara mata ƙarfi ko?
A'a, wannan ba za ta yi aiki ba kwata-kwata. Kada ki ƙara amfani da tsohuwar lambar ki ta sirri.
Amma ni ina son tunkuzar ainihi.
Na san kin saba da ita, kuma za ta iya miki sauƙi wajen tunawa, kamar yadda ya kamata a ce duk wata lambar sirri ta kasance. Amma sake yin amfani da tsohuwar lambar ki ta sirri zai iya bayar da dama a sake yin kutse a cikin shafin ki cikin sauƙi.
Ban ga ta inda za a yi hakan ba, idan na ɗan hargitsa ta.
To ga wani misali, duba ki gani.
Na jin ka.
Ɗan kutsen ya riga ya san tunkuzar ainihi. Wannan ta ƙunshi kaso 70% na lambar sirrinki. Kuma ko da kin ƙara lamba da alama, zai fi sauƙi ya canka cikin lalibe.
Haka ne fa. Ina tunanin na gane hakan.
A bayan haka kin ga ni ma yanzu na riga na san lambobinki na sirri. Don me za ki amince da ni?
Haka ne fa. Wato kamar dai za ka sace bayanan 'yar uwarka kenan ko?
Ba maganar wasa ba ce. A bayyane yake wannan ɗan kutsen mu duka ukun yake hari. Ko me muka yi masa oho? Ina ganin fa gaskiya ya kamata mu ɗau matakin ramuwa mu dukanmu.
To ta yaya za mu yi hakan?
A, ta amfani da namu makaman a kansa mana. Kinga, je kike kirawo Zainab ku same ni a baranda.
To.
Barandar cushe take da tsaffin kayan katako, kuma koyaushe tana warin ruma, musamman lokacin damuna. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Rabiu sam baya son zama a wajen. Ɗaya dalilin kuma shine masu wucewa, baya sakewa da mutane da suke kallonsa, duk da cewa ɓangaren nasu a can sama ne inda ba wanda yake iya hango shi. Yawanci 'yan mata sun fi son zama a wajen, amma yau yana so ya zauna a wajen ne saboda yana buƙatar ya baro cikin gidan. Kuma fita ce kamar ta yaƙi, kwamfutarsa na kan cinyarsa, kuma yana ta rubutu ba ji ba gani. Zainab da Gaje suna tsaye a bayansa, suna leƙa kwamfutar yayin da yake rubutun. Sun yarda cewa ba za su zuba ido su bari wannan ɗan kutsen ya ɓata musu rayuwarsu ba. Lokaci yayi da za su rama.
Wannan dabarar ta yi, amma bata wadatar ba.
Me kake nufi?
Ya canja harafi ɗaya daga sunan. Maimakon T ƙananan haruffa IKIPAY, ɗan damfara sai ya yi amfani da T ƙananan haruffa LKIPAY. Don haka sai suka yi kama suka zama iri ɗaya. Amma sam ba iri ɗaya ba ne. Ta haka ɗan damfarar ya rikita mai karantawar har ya yadda da tushen imel ɗin ya kuma faɗa komarsa.
Amma?
Amma sakaran sai ya yi rijista a gurbin yanar gizon da ake biya, inda ya samu wannan imel ɗin kenan.
To mecece matsalar hakan?
Kamata ya yi amfani da imel na kyauta.
Me yasa?
Haba kukuwa. Saboda mafi yawan masu harkar imel ba sa neman adireshin da za a aika da takardar neman biyan kuɗi. Don haka za a iya taƙaita duk wani yunƙuri a cikin duniyar mutum.
Me yasa haka? Ina jin sai dai akasin haka ko?
A'a, idan kina da adireshin da za a aika da takardar neman biyan kuɗi, dole sai kin tabbatar cewa ke ba 'yar damfara ba ce. Saboda babu wuya a gano ki. Kuma ta haka za mu kamo wannan gayan.
To, yanzu na gane. Kana nufin idan muka gano wannan adireshin da za a aiki takardar neman biyan kuɗi ko? Ta yiwu mu gano gidansa, haka ne?
Haka abin yake, da kyau. Ashe dai ba sabon yankan rake ba ce ke a fasahar zamani.
Wayo ciki.
To a nan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na yau, wato inda waɗannan 'yan uwan juna suke shirin yin ramuwa. Ko za su kama ɗan damfarar kuwa? Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn da ke tarayyar Jamus.
Ilimin fasahar zamani.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka wanda ke zo muku daga sashen Hausan DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Aliyu Abdullahi Imam ne ke farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Farko na kira ku al'umma ‘yan uwana, don ku zo ku miƙa saƙonku ‘yan uwana. Gaisuwar kugun abokan ku fa ‘yan uwana.
Madalla, da farko zan fara da wasiƙarka Sadi Dauda Baturiya da ke ƙaramar hukumar Kiri Kasamma ta jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Ya ce, Assalamu alaikum DW Hausa, ni ina so ku miƙa min saƙon gaisuwata zuwa ga 'yan uwana da abokan arziki irin su Aminu Adam Malam Madori da kuma Ali Abdullahi Doron Baga, sai kuma Alhaji Mai Akwai Tarmuwa da kuma Ado Salati Goma ga Annabi Rijau, sai kuma Alhaji Mai Hula Askira da Ahmad Suleiman Bajoga da Bako Umara Kandilwa da Fauziya Dauda DW Hausa, sai Imam Yahaya Soja Wuba da kuma Sani Umar na Liliya Makuku, sai Ibrahim SD Kusfa Zaria da Ilyasu Ibrahim Kedi Dan Bushiya, sai kuma Umar Baban Yaya Sabon Gida da Wari Malam Bare Barezuwa da kuma abokiyar rayuwata Hannatu Bint Abdullahi da ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da duk masu sauraron DW Hausa a daidai wannan lokacin. Na gode DW Hausa.
Da farko sunana Usman Manuka mai rorar Funtuwa a nan cikin jihar Katsina da ke tarayyar Najeriya. Da yau ina so mika saƙon gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da suka hada da shugaba Haruna Muhammad Katsina, akwai Fa'ilu Ɗanladi Mahuta, sannan ba zan manta da Abdullahi Laki Funtuwa ba, akwai Mabawo Mato Mai Aduwa, Sade Sa'id Daura, Abdulsalam Muhammad Lema Tsagem, akwai Bashir Mamman Dan Inna Kadisau, sannan ba zan manta da Musa na Calima Hangi ba, akwai kuma Ibrahim SD Kusfa Zaria, akwai Ibrahim Salisu Dan Kaduna, akwai Alhaji Mai Nasara Nasarawa Funtuwa, akwai Rabu A Nuhu na Bukka, sannan akwai Bala Yaro Mada jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya, da dukkanin 'yan uwa masu sauraron wannan tasha a duk inda suke. Na gode, sunana Usman Manuka, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum gidan rediyon DW. Mai magana Ibrahim SD Kusfa Zaria City, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Ina so na mika saƙon gaisuwa ga matata Amra Ibrahim SD Kusfa, akwai Farida Ibrahim SD Kusfa, sannan kuma ban manta da Salim da Siyama ba, sannan kuma akwai Hassana da Hussein duk 'ya'yan Ibrahim SD Kusfa, akwai mahaifiyana Aishatu Ahmad da kenan Kusfa, akwai abokaina kamar irin su Fa'il Ɗanladi Mahuta, Lawal bin Hambal Ɗan Sulba Sakkwato, Abubakar Usman Dindima Bauchi, akwai Ibrahim Salisu Ɗan Kaduna, Murtala SD Maria Solawa, akwai Suleiman Ariya Son GT Love G Kaduna, Rayuwa Dole Sai da Kuɗi, Bakon Mara Kandirwa Bukar, Usama Abdulmani Butinijar, Ilyasu Ibrahim Kedi Ɗan Bushiya, Muhammad Murba Mashayo, akwai Bashir Mamman Ɗan Inna Kadisau, Musa na Cali Mahangi, Muhammad Lawal Ka'il Jauro, Buhari Yunusa Kumariya, akwai Bilyaminu a Gwarmaji, Abdullahi Bala Birniwa, akwai Shamsuddin Muhammad Garki, akwai Usman Kasim Kiringin, Kaka Mai Yadi Gursuma da Masak, akwai Umar Abdullahi Gambaki, Tasiu Ismail Zita Gozaki, akwai Umar Faruk Bulkachuwa, Malam Wari Bire Bire zuwa Kinunu Sani Yunusari, sannan ban manta da Bala Yaro Mada ba, sannan kuma ban manta da Bashir Abubakar Kare, Lawal S Zazzau, sannan akwai Bala Muhammad Damban, akwai Usman Danfri, akwai.